Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 27 cikin watan 12 shekara 2020.
Kan jawabinmu ya ce Ruhu Mai Tsarki kashi na biyu, Ruhu Mai Tsarki kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Ezekiel Sura 36, aya 24 zuwa 27. Ezekiel Sura 36, aya 24 zuwa 27. Zan kwaso ku daga cikin al'ummai in tattaro ku daga dukan ƙasashe, in kawo ku cikin ƙasarku. Zan yayyafa muku tsabtataccen ruwa, za ku kuwa tsarkaka daga dukan ƙazantarku da kuma daga dukan gumakanku. Zan ba ku sabuwar zuciya, in sa sabuwar ruhu a cikinku. Zan cire zuciya mai tauri daga gare ku, sa'an nan in sa muku zuciya mai laushi. Zan sa ruhuna a cikinku, in sa ku ku bi dokokina, ku kiyaye ƙa'idodina. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar ambatawa da aka ba mu har yanzu tana daga Ezekiel Sura 36 aya 26. Ezekiel Sura 36 aya 26. Zan ba ku sabuwar zuciya, in sa sabon ruhu a cikinku. Zan kawar da zuciyar dutse daga jikinku, in ba ku zuciya ta jini da nama. Ezekiel Sura 36 aya 26. Zan ba ku sabuwar zuciya, in sa sabuwar ruhu a cikinku. Zan kawar da zuciyar dutse daga cikinku, in ba ku zuciya ta jini da nama. Wannan ayan ambatawa mun karanta shi ne daga juyen Turanci, wato fasarar Turanci ne muka yi amfani da shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce Ruhu Mai Tsarki kashi na biyu, Ruhu Mai Tsarki kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, wani abu game da wuta shine cewa tana iya hallakarwa gaba ɗaya. Idan ta gama cin wani abu, sai abin ya zama toka, kuma ba zai taɓa komawa yadda yake a da ba. Wato abin nufi shine duk wani abin da wuta ya cinye shi, to za a ga ya zama toka, mai da shi yadda yake da yana da wuya. Kaunataccen Ubangiji, Ruhu Mai Tsarki na iya cinye mugayen halaye har ma da mugayen sha'o'i. Zai iya cinye shi duka, har mutane da suka san irin masu mugayen halalin nan ko sha'awa a da su yi ta mamaki ko har yanzu wa'yannan ne mutanen ko me ya faru. Kafin Ruhu Mai Tsarki ya shigo cikina, ni Baba Adeboye, da kyar nike kuka. Ko da mahaifina lokacin da ya rasu, na so in yi kuka amma na kasa. Amma lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya shigo cikin rayuwata, sai ya maida zuciyata ta dutse ta zama zuciya irin ta jini da nama. Yanzu idan na ga ana kuka, sai ni ma hawaye ya fara zubowa daga idanu. A yau idan mutane suka gani, wato ni Pastor Adeboye, suna tunanin an haife ni a matsayin tsarkeke ne. Godiya ga Allah don Ruhu Mai Tsarki wanda zai iya kawar da banzan halaye gaba ɗaya daga rayuwa. Kafin in sadu da Kristi, ina da abokai mata, wato farka, da yawa da na rasa ma yawansu. Ina shaida muku wannan ne domin ku sani cewa Allah zai iya kawar da duk wata mummunar hali ko ɗabi'a daga rayuwarku gaba ɗaya. Baba Adeboye ni da kaina nike ba ku misali da kaina domin ku fahimci cewa ni ma Allah Ubangiji ne ta wurin Ruhu Mai Tsarki ya taɓa zuciyata. Bisa ga haka na zama a matsayina da nike a yau. Kaunataccen Ubangiji, a cikin waɗannan ‘yan mata akwai wadda ta fi kusa da ni, mun yi rayuwa iri-iri wanda ba abin a faɗa ba. Amma bayan wani lokaci muka rabu, ta yi tafiyar hanyarta, ni ma na yi tawa. Ta yi aure, ni ma na yi aure. Bayan shekaru da yawa, a lokacin da na zama mai bin Ubangiji, wannan baiwar Allah ta haifi yaro da aka haife shi gurgu. Neman warkar da wannan yaro ya kai ta ga wani wanda ya ɗauko ta ya kawo ta, ya ce mata akwai inda za a je, akwai wannan da yake yin addu'a. Aka ɗauko ta, aka kawo ta. Lokacin da ta isa gidan mission namu, sai ta gane ni ne limamin da ake kai ta wurinsa. Sai ta ce, "Kai," wato da ta ga ba ganni Baba Adeboye, ta tambaye ni, "Kai, za ka iya yin addu'a Allah ya amsa?" To, na yi addu'a kuma Allah ya amsa, kuma yaronta ya samu kafafuwansa sun miƙe. Kaunataccen Ubangiji, abin da Ruhu Mai Tsarki yana iya yi kenan. Matan nan, domin yadda ta san wannan mutum da abin da ya wukana a tsakaninsu a da, ta ɗauka Ubangiji ba zai iya aiki da shi ba. Kaunataccen Ubangiji, babu damuwa ko da wani hali ake ciki a yanzu, Allah zai iya canzawa ya tsarkake ku idan kun yarda kun ba da kai a gare shi. Kaunataccen Ubangiji, Ruhu Mai Tsarki bai ya tilasta muku ku canza ba, amma zai cinye waɗancan munanan halaye ne kawai idan kun ba shi zarafi. Wato, shigowar Ruhu Mai Tsarki cikin rayuwar mutum ba wai yana zo domin ya tilasta mutum ba, ko kuma ya canja mutum, babu. Amma abin da yake yi shi Ruhu Mai Tsarki shine yana duba munanan halaye ko kuma ɗabi'un da ba su kamata ba, hakan nan ya ga cewa ya hallakar da su. Shin yana yi muku wuya ku kame jikinku sa'ad da ya zo ga sha'anin lalata? Zai iya hallaka duk waɗannan sha'awar jimi'a idan kun yarda kun ba shi zarafi. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk halin da ake ciki, idan za a karɓi Yesu, a gayyaci Ruhu Mai Tsarki, a miƙa kai ga Ruhu Mai Tsarki, to lalle babu gyaran da ba zai iya ya yi ba. Ya kamata ku ba shi haɗin kai lokacin da ya ce kada ku ziyarci gidan yanar gizon can, wato abin da muke ce intanet ko website. Mun san cewa akwai gurare waɗanda idan aka shiga a cikin na'urorinmu za a ga cewa akwai abubuwa, mugayen abubuwa, abubuwa mara kyau da za su iya kawo ma mutum ko zunubi ko zina da sauransu. Idan Ruhu Mai Tsarki ya ce kada a ziyarci gurin, to a yi haka. Idan Ruhu Mai Tsarki ya ce kada a amsa kirar wayan can, wa'yanda mun san cewa idan muka yi waya da su, babu wani abin da za a yi taɗin illa abin da zai ɓata wa Ubangiji rai, wato abin zunubi. To irin wannan, in Ruhu Mai Tsarki ya ce mu rabu da su, mu rabu da su. Haka kuma idan Ruhu Mai Tsarki ya ce a daina bin waɗannan mutane a na'urar saduwa da sauransu, wato abin da ake ce social media a yau, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke kawo wa mutum kasawa da faɗiwa, abubuwa da za su jawo zunubi. Ana gaya mana mu guji irin waɗannan abubuwan. Menene ya kawo yau ana ce wa'yansu su ne yahoo yahoo? Sun bi irin kayan nan, sun ga cewa akwai zarafin yanda za su yi zamba ta wannan na'urar. Da yawa sun shiga sata da sauransu. Mun ji labarin 'yan mata da ake kashewa, ta sadu da miji a kan irin social media, ba su saba ba, ta tashi ta je gurinsa ya kashe ta da sauransu. Don haka ana mana gargaɗi, idan Ruhu Mai Tsarki ya ce kul, to mu yi biyayya, mu bar abin da ya ce mu yi, mu bari.
Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Shin ana da sha'awar zama mai arziki kuma a wani lokaci kaɗan? Wani lokaci akan yi karya da yin wayansu abubuwa don a hanzarta abin ya faru da sauri. Wato za a ga mutane ana so a yi arziki da wuri-wuri. Abin da wani ya yi shekaru 50 ya tara, sai ka ga matashi, musamman matasa, ana so a samu cikin kwana ɗaya. Abin da wani iliminsa ne ya sa ana biyansa albashi mai yawa, sai ka ga wani ya ƙi karatu, babu ilimi, babu aiki mai kyau, amma ana so a yi arziki. Shin irin wannan halaye muna da su? Mu zo gurin Ruhu Mai Tsarki. Ruhu Mai Tsarki na iya kawar da wa'annan sha'awa gaba ɗaya idan muka ba da zarafi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin mu ma mu karɓi Ruhu Mai Tsarki, mu ba da kanmu a gare shi domin ya yi mana gyara a cikin sunan Yesu. Amin. Mafi munin mai laifi zai iya zama wato mafi tsarki idan an bar Ruhu Mai Tsarki ya yi aiki ga irin wannan kaunatattun. Wato kaunataccen Ubangiji, komin mugun halin mutum da ake ciki, idan an rungumi Yesu Kristi, an karɓe shi, Ruhu Mai Tsarki ya bayyana cikin kaunacece, ya zauna a cikin rayuwar kaunacece a matsayin Yesu Kristi, to lalle ne ko da wani irin muni ne Ubangiji yana iya canjawa. Mun san labarin manzo Bulus, wato shine Shawulu na Tarsus. Mun san yadda yana yawo, yana hukunci, yana ba ma masu bin Ubangiji Yesu wahala. Amma sa'ilin da ya sadu da Yesu, Ruhu Mai Tsarki ya shige shi a hanyar Damascus, mun ga ya zo ya zamanto manzo Bulus, mutumin da ya rubuta littafin Sabon Alkawali fiye da kowa. Mun ga yadda ya yawo, ya ziyarci Romawa da Korintiyawa da sauransu, ya ziyarci gurare da yawa yana kai musu bishara. Wannan shine abin da Ruhu Mai Tsarki na iya yi idan aka karɓe shi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafi da fahimta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankali addu'a aka ba mu. Addu'ar na nan kamar haka: Ubangiji, ina roƙonka, bari Ruhunka Mai Tsarki ya zo ya ƙone kowace mummunar ɗabi'a a rayuwata. Yayin da muke wannan addu'an, an ce mu ambaci menene wa'yannan mummunan ɗabi'o'i, mu ambace su, mu ƙirga su, domin me? Domin Ubangiji ya kawas mana da su. Ko da saurin fushi ne, ko da lalata ne, ko da shaye-shaye ne, ko da wani hali muke fama da shi, mu kawo shi gurin Ubangiji a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: Ubangiji, ina roƙonka, bari Ruhunka Mai Tsarki ya zo ya kona kowace mummunar ɗabi'a da ke rayuwata, saurin fushi, kasawa, rikici, zamba, lalata, shaye-shaye da sauransu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shiga Yahaya ta 2, Yahaya ta 2, mu karanta shi gaba ɗaya. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, a karanta Yahaya ta 2 gabaki ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana farkon ranar aiki na wannan sabuwar mako da muka shiga jiya. Godiya ga Allah da yake mana magana akan Ruhu Mai Tsarki, shi mai koyaswa, mai ta'azantarwa, mai canja rayuwar mutum, mai canja mugun zuciya, ya kuma ba mu zuciya mai laushi na jini da nama. Mun gode wa Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fassarar. Wassalam.